Halin da ake ciki a ƙasar nan a hali ne wanda ba daɗi, ba don wani abu ba. A lokacin da gwamnatin nan ta shigo, kuɗin mai ya faɗi, sannan abubuwa da yawa yanzu gwamnati ba za ta iya ba. Kuma sai da muka yi shawara da al'umma, sai da muka yi shawara da matasa, muka ce, "Me kuke so?" A baya mun gina ajujuwa na makaranta, mun yi rijiyoyin burtsatse, mun kawo transformers, mun kawo solar street lights, an yi abubuwa da yawa. Amma a yanzu abin da matasa suke buƙata shine yadda za su ciyar da kansu kuma su ciyar da iyalansu. So wannan shine dalilin da ya sa muka ce za mu tsaya akan wannan empowerment ɗin da training, a koya musu sana'a don su samu su ma su ciyar da kansu, ciyar da iyalansu, don kuma da yadda Allah su ma su taimaka wa wasu, su ma su samu abin yi. Kuma bayan haka, a yadda kuka sani, bayan a koya musu sana'a bace kaɗai, a'a, akwai entrepreneurship training da aka koya musu, wanda shi aikinsa ba wani abu ne, su san ma yaya kasuwanci yake, tunda wasu ba su taɓa kasuwanci ba, su san menene ribar su a cikin business ɗin, su san yadda za su riƙa zuwa a kullum in aka samu 1,000, 2,000, 3,000 a kai banki. Shi yasa muka buɗe wa kowane participant account a UBA, kuma aka yi mai depositing wannan account ɗin. Duk wanda aka buɗe mishi an sa mai 10,000 a ciki. Sannan kuma muna da list da details ɗin account number ɗin kowa da yake wannan program ɗin. Nan gaba kuma duk wani gudunmuwa da za a ba su, sai dai fa mutum ya ji alert.
To, gaskiya ne. Me ne jawo hankalinka ganin cewar
To ai in ka duba, na farko, Nasarawa a duk Najeriya ba local government ɗin da take da yawan al'umma kamar ƙaramar hukumar Nasarawa. Al'ummar da suke ƙaramar hukumar Nasarawa kamar wani jihar ne a kudu. Kusan yanzu in ka duba al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa, kamar total ɗin al'ummar da suke jihar Bayelsa ne. Sabili da haka, in muka duba, dole ne fa matasan nan a samu musu sana'a yi. Ba za mu iya ƙyale su ba haka. Kuma mu ba mu yadda 'ya'yanmu su zama 'yan jagaliya ba, ba mu yadda ƙannan mu su zama ba. To don me za mu yadda 'ya'yan wasu su zama ko ƙannan wasu su zama? Ba zai yi ba. So wannan yana cikin dalilai, kuma za mu tsaya akan wannan program ɗin da yadda Allah sai mun yi training maza da mata guda 1,000, an koya musu sana'a, kuma kowanne an ba shi jari da yadda Allah, inda rai da lafiya.